Bello Yabo al'amarin shi ya kai koli. Don haka nake kira ga shugabanni su ɗauki mataki biyu akan Bello Yabo da ire-iren shi da suke da'awa suna suka shugabanni a bayyane, su ɗauki mataki a kansu. Mataki na farko, hana su yin wa'azi. A hana su yin wa'azi, a basu gidajensu su ci gaba da rayuwa yadda kowa ke rayuwa, amma a hana su yin wa'azi. Da musulunci ya yarda da wannan, dama ba mai wa'azi sai da izini. Ni yanzu ka gani ina da certificate ɗin wa'azi, ina ɗauke da certificate ɗin wa'azi da ma'aikatar kula da wa'azi da masallatai ta bani yau kusan shekara 20. Ina da takarda cewa in yi tafsiri an yadda zan iya, in yi wa'azi an yadda zan iya. Lokacin da El Rufai a Kaduna ya so ya kafa dokar wa'azi, sai ya bayyana cikin masu suka cewa ba dalilin hana wa'azi, ba dalilin ba da lasidin wa'azi. Na ce hayya, kai ne baka sani ba, amma ayat sun zo daban-daban ingantattu. Manzo Allah ce ba mai wa'azi sai ce shugaba, ko wani shugaba ya umurta ko mai riya. Zaka wa'azi sai da izini, ba haka ake wa'azi ba. Sai lokacin muka buɗe masallacin nan, gwamna ya zo ya buɗe mana masallacin nan, sai muka nemi izini tun daga mai anguwa har Tudun Wada, har zuwa Sarkin Katsina, har zuwa gwamna. Gwamnan Yarima Bakuri ya zo ya buɗe masallacin nan, don mu muna da muna biyayya. Sannan ruhe masallaci da yake suka, an ruhe masallaci, El Rufa'i yanzu ba da corona yake yaki ba, yana yaki ne da musulunci da musulmi. Kaduna ka fara ba da umarni a ruhe masallaci. Farko yadda ka fara ba da umarni a ruhe masallatai Makka da Madina ne, masallacin harami da masallacin Annabi. Duk ko malaman Makka da malaman da suke ba da wannan fatawar, kai ka san ko kasan diddigen zuwa kai ba. Sun ja ayoyin Qur'ani, sun kawo hadisai, amma ya wautar da su, ya ce hauka suka yi, ya ce ƙarya suke ga mutane. Har malamai ba su kuɓuta daga Bello Yabo ba. Har abokinsa, malaminsa wanda tare suke kan wannan ra'ayi, Malam Musa Lukuwa, ya yi lokacin da ke suka Musa Lukuwa. Shi ma Malam Musa Lukuwa jiya mun yi awa 2 ga waya muna magana, sai kati ya kare in sa kati kira, sai muka kare 2 na dare wallahi muna magana da Malam Musa Lukuwa. Shi ma Bello da kira shi, ya ce mana yana asibiti, amma da ya dawo zai kira ni. Da safen da muka yi ta magana, ƙarshen ruwa yayi da zagi na. To ƴan uwa musulmi, wannan mataki na farko da ya kamata gwamnati za su ɗauka kenan. Duk wata jiha a Najeriya da wani malami ya wa'azi yake fito yana zagin gwamnati, yana zagin shugabanni ko sarakunan musulunci, to a ɗauki matakin dakatar da shi, da a rufe sharrin shi, a rufe hanyar da zai fi ya zuga mutane nan gaba a ce a yi zanga-zanga a Najeriya. Abu na biyu, ko a je a kai shi gidan yari, gidan kaso, gidan maza, har ya mutu can, a dakatar da sharrin shi. Wannan ba yana faɗa ba ne don ra'ayi ko don suka ko don reni. Wannan shine fitowar malaman Saudiya. An samu irin Bello Yabo a Saudiya, wanda su suna da karatu ba irin shi ba ne, amma sun bi hanyar ɗan Ikhwan. Kaga akwai Salman al-Auda, akwai Safar al-Hawali, akwai Nasir al-Umar, akwai Aid al-Qarni, akwai Iwad al-Qarni da sauransu. Akwai Muhammad Arifi Bin Baz tun yana da rai ya ce Salman al-Auda, Nasir al-Umar, Aid al-Qarni, ya ce wannan mabannata ne, suna sukar gwamnati. Zamanin Sarki Fahad ya ce wa'annan mutane a je a tsare su, kar a fitar su daga kurkuku sai sun tuba, sai sun gyara aiki. A kurkuku suka tuba sannan aka sako su. Suka zo kai zamani da Sarki Abdullah, ana nan ana nan Sarki Salman ya zo, har inda ya zo ya tsaye da ɗan shi a matsayin mataimakin shi, wanda wannan ba kuskure ba ne. Addinin musulunci ya yarda da ɗoki ɗora, wanda muka taɓa muku magana a baya. Yana halitta sarki ya ɗauki wani ya ce kai nake suka gade ni. Muawiya ibn Abi Sufyan yayi haka, ya sa Yazid ɗan ɗan shi. Sarakunan daular Umawiyya, Abbasiyya duk sun yi haka. Malaman musulunci ko sun ce ba laifi ba ne shugaba ya zaɓi wanda zai gade shi. To nan fa sai suka fara maganganu, suka ta soke soke, suka ta soke soke. Sai gwamnatin Saudiya ta ba da umarni a daina kama su. Wanda ba san dalili ba su suna ce to kaga wannan ɗan sarkin nan ya kawo fitina, ya buɗe sinima, ya buɗe wurin rawa, ya buɗe, ya ba mata ya dama su tuka mota, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma wai gashi nan yanzu kuma to sai aka dinga sa ana kakkama su. Ha an wada zanga-zanga fa Saudiya, Saudiya an wada zanga-zanga.
An yi zanga-zanga ta baki, ta magana da suka gwamnati, aka zo kuma aka fara aiki. Inda ba a hankali ba da shi ga wato ƙasa mai tsarki ta rikice, an koma ba Makka ba Madina. Burin kafirai ya shigo. Sannan irin wa'annan maganganun suka ga shugabanci abin suke haifarwa kenan. Zubar da jini, rabokan al'umma, ba makiya kafirai dama shigo ƙasar musulmi. Sannan duk wanda ya ɗauki wannan hanya ta suka shugabanci da shugabanni, wallahi alladhi la ilaha ghairu, bai rabbanta, bai cin nasara. In dai Bello Yabo bai bari ba da ire-iren shi, ku dubi ƙarshen su, wallahi ba ƙarshen ƙwarai. An samu ɗaiɗaikun mutane daban-daban a tarihin musulunci suka rena shugabanci da shugabanni, suka dinga suka, ƙarshe Allah zai gama da su. Ku dubi kissar Abdurrahman ibn al-Ash'ath a cikin al-Bidayah wa Nihaya ta Ibn Kathir rahimahullah. Ku dubi wanda suka yi ma Yazidu ibn Muawiya abin nan, suka rena shi har suka ke mashi mubaya'a, abin da wannan ya haihuwar wanda har ya sa ya zama sanadiyar wannan rikici, ya zama sanadiyar kashe jikan manzon Allah Husaini ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. To wallahi magana ba ta wasa bace yan uwa. Suna ɗaukar fadanci muke yi, wani abu muke nema, kusanci muke nema, ko mukami muke nema, ko kwaɗe muke da shi. Na rantse da Allah, baka san ni ba ne, baka san ire-ire na ba ne, shi sarke wannan tunani. Mu wannan akida ce a wajen mu. Shugaba mu mutunta shi, mu girmama shi, mu yi kira zuwa ga girmama shi da mutunta shi, mu yi kira zuwa ga ayi addu'a, ayi fata alkhairi, Allah sai ya gama lafiya. Kuma shugabanni gaba ɗai wa'ancan da suka gabata na musulunci da wa'annan na demokuraɗiyya, in dai musulmi ne suna sallah, annabi ya ce a bisa musu da'a, ka a musu zanga-zanga, ka a musu fito na fito. Jama'a ku yi haƙuri, abin yana da zafi ne, ina ganin lokaci ko na san na ci lokacin ku, na san na wuce da ya kamata, amma dole in yi dan abin yana da zafi. Mabannaci da aka samu a Sokoto yana barnar da za ta ke tada fitina a Najeriya. Allah ya kama halishan shi, Allah ya dakatar da sharrin shi daga al'ummar musulmi da kuma shugabannin musulunci. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.